Tun da aka kafa jihar Kano a tarihi, ba a taɓa ɗan majalisar da ya samu aiki irin wannan ɗan majalisa ba. Dole mu zo mu yaba, don ko a nan muka tsaya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ko a nan muka tsaya, mun nuna cewa namu ɗaya ne tamkar da dubu. Ko a nan muka tsaya, ba ma kunya, ba ma tsoro mu ɗaga Injiniya Abubakar Kabir Bichi, mu nuna shi a idon duniya, mu ce wakili ne na nuna wa duniya domin ya fitar da mu kunya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A da farko dai, sunana Ibrahim Abdullahi Muhammad, kamar yadda aka sani, wanda ake kira da hamshakin gwagwarmaya na Injiniya Abubakar Kabir Bichi.
Na'am, to Ibrahim, da me kake tafe?
A wannan rana, rana ce ta mai muhimmanci a wajenmu, rana ce da muka zo mu ƙara godiya ga Allah da kuma mutane, musamman matasa 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Bichi da ma arewacin Kano da jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma muna amfani da wannan dama da Allah ya bamu mu ƙara yi wa shugaban ƙasa, babanmu Alhaji Ahmad Bola Tinubu, godiya bisa dama da muka samu, musamman mu 'yan arewacin Kano, ta hannun jagoran siyasar yankin, Right Honorable Engineer Abubakar Kabir Bichi, shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Wakilai ta ƙasa, na samar da aiki wanda tun da aka kafa jihar Kano a tarihi ba a taɓa ɗan majalisar da ya samu aiki irin wannan ɗan majalisa ba. Dole mu zo mu yaba, don ko a nan muka tsaya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ko a nan muka tsaya, mun nuna cewa namu ɗaya ne tamkar da dubu. Ko a nan muka tsaya, ba ma kunya, ba ma tsoro mu ɗaga Injiniya Abubakar Kabir Bichi, mu nuna shi a idon duniya, mu ce wakili ne na nuna wa duniya domin ya fitar da mu kunya. A 2019 an zaɓe shi a karo na ɗaya, a 2023 an zaɓe shi a karo na biyu. Mutane daga kowane yanki za ka ringa gani, kana ji daga bakin mutane, musamman 'yan cikin gari waɗanda suka yi zaɓuɓɓuka kala-kala a majalisun tarayya, za ka ji suna cewa a ba mu Abba, za mu ba da ɗan majalisar jiha, mu haɗa da na tarayya, inda dama ma mu haɗa muku da ciyaman ɗin local government, duk mu ba ku a mana da Abba. To dai ji irin waɗannan maganganu a wannan tenuwa karo na biyu da ya koma, sai ce to kowa ya kwantar da hankali, amma za mu fara da Kano ta Arewa. Ya samo aiki, aiki fa ba na biliyan 1 ba, biliyan 230 za a zo a yi aiki wanda zai kewaye arewacin Kano da titi wanda zai haɗa mutanen Katsina za su samu fa'ida da amfani na wannan titi, mutanen Jigawa za su samu fa'ida da amfani na wannan titi, mutanen Niger
kada a ce wai ba girin girin ba, idan aka yi la'akari da yadda a baya akan ga wasu ayyukan an fara kuma sai ga shiru kake ji. Ba ku tsaya ku ga inda kamun ludayin
Ai irin wannan abu sai dai ka je ka tambayi mutanen Dala ko kuma mutanen Nasara ko kuma wannan, amma ka je Bichi ka gani. Duk Najeriya, ban cire maka kowace jiha ba, duk Najeriya a 2023 ko kuma 2019 zuwa 2023 babu wata local government guda ɗaya da ta samu ayyuka wanda tun da aka fara sa sai da aka ƙare kamar ƙaramar hukumar Bichi. Akwai titi titi ya fi guda 50 a ƙaramar hukumar Bichi wanda tun da aka fara sai da aka gama. Kaga zancen a ce ana tunanin za a fara ba a ƙare ba, wannan maganar babu ita. Kai, shine fa ɗan majalisa ƙwaya ɗaya tilo wanda daga 2019 zuwa 2023 a aljihunsa, ba wai constituency project ba, sai da ya biya naira miliyan 1,000 da miliyan 100 da wani abu akan kuɗin da yake biya wa ɗalibai kuɗin makaranta. To wannan mu abun farin ciki ne a wajenmu, kuma abu ne wanda in mutum ya yi sai ka fito ka faɗa. Kaga fa gari ya yi shiru ko ina, kai ka ce yaƙi ya ci mutane, yunwa mutane suke kuka, sai ka ga mutum ka ɗauka ya gane, amma ya shiga ɗimuwa ta yunwa. Injiniya ya ce kai, kowa ya kwanta da hankalinsa. Tirela 200 da wani abu ya zo ya raba a garin Bichi a cikin wata 6.
Amma kada a ce don gwaninka ne shi yasa wataƙila kake zuwa kana wasa shi har kana ganin cewar kamar ya fi kowane ɗan majalisa.
To kai ma zo da naka ka wasa, in ƙarya kake kaga sai mu fito mu gaya maka. Ai mu yayi an gani ne, duniya ta ɗauka, ya ɗaga mutane, shine ɗan siyasa matashi. Shi yasa a nan gaɓar nake ƙoƙarin duk wani matashi mai irin wannan hali na jagoran siyasar mu, yana da kyau al'umma su saka shi a gaba, domin alkhairi ne, babu nadama a zaɓen irin waɗannan matasa. Ka duba ka gani, daga zuwan shi majalisa, shi kaɗai ne ɗan majalisa ɗaya wanda ya promoting ɗin matasa. Ba wai a zo a zaɓe ka, ka je ka ci, ka tafi Abuja kai fresh ka duk, ba irin wannan kala ake ba. Sai da ya ɗebo matasa sama da mutum 290 Ya ba su aiki, ya ba su appointment. Daga ciki waɗansu suka ce, "Kai, mu ma mun yi koyi da jagoranmu." Sai ka ga mutum ɗaya naɗa SA mutum 10, mutum takwas. Akwai irin su Tigaga, irin su Kamali Editor, irin su Bacci Usman Bacci, irin su duk ga su nan matasa ta ko'ina. Za ka ga wannan ya ɗau biyar, shida, bakwai, ana yi a buɗa kowa ya samu. Wannan ita ce siyasa. Kuma mutane da dama suna nan, waɗansu sun samu mukamai, wasu ba su samu ba. A kullum kiran da muke ga matasa shine a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. Siyasa inda mukami, a zo a yi wa al'umma aiki. In babu mukami, a zo a yi gwagwarmaya, a taimaki al'umma, a haskawa shugaban da aka zaɓa mai al'umma suke buƙata. Shine abin da za ka yi ka sauke nauyin soyayyar da kake wa jagora, kuma ka nuna abin da yake yi kana jin daɗi. Abin da idon shi bai kai ba, ka haska masa.
To amma ba ka ganin cewar tafiyar yanzu aka soma, musamman a tenuwarsa ta biyu, ba kwa jira ku ga me gobe za ta haifar sai a zo a yabo ɗin misali?
Alhaji, magana fa ake ta wanda ya gane, magana ake ta wanda ya iya. Ka daina magana, in ana magana ka daina magana tarkace, ka daina kallon nan Kano State Metropolitan, ka yi magana akan wanda ya gane. Mu muna magana ne akan wanda ya iya. Mutum ne fa zaɓen shi karo na farko, ana kaɗa ƙararrawar wannan zaɓe ya zama shugaban kwamitin kasafin kuɗi, ya zama shugaban kwamitin ayyuka na Najeriya a majalisar wakilai. Ana ƙara kaɗa zaɓe na biyu ya zama shugaban kwamitin kasafin kuɗi. Ai akwai gogewa, ba magana ba ce wai a ce a jira. To a wannan gaba ina son na yi ƙara wa waɗansu mutane godiya, musamman babban PA Zaradini PA. Wannan yana nuna mana cewa idan babu memba, to akwai wakilan memba, domin abin da yake yi ko waɗansu 'yan majalisar na jiha ba za su iya yi ba, irin su Kundi, kundin alkhairi, Kundi mai matasa. To wannan babu abin da za mu ce musu sai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara musu hazaƙa da gogewa da ƙarfin gwiwa, inda za su ringa taimakon jagora, su ringa isar da saƙonnin al'umma kamar yadda suke a halin yanzu. Kuma ina kira ga waɗannan mutane, musamman a 'yan Kwankwasiya na jihar Kano, a daina adawa. Lokacin adawa yanzu ya shige, lokacin adawa ya shige. Wai ka ga aikin alkhairi ko ba naku ne ya kashi ba, yanzu lokaci ne na shugabanci. Shi yasa zaka ga mu ba ruwanmu da adawa ko zage-zage ko wannan, an yi wannan ya shige. A bari sai lokacin Allah ya kai mu dare da lafiya 2027, sai ka zo mu zo mu haɗu, ka gaya wa al'umma mai kai ko kuma mai gwanin kai, mu kuma mu gaya, mu ɗaga shi a sikeli, mu saka shi a sikeli irin wannan na siyasa, sai mu gaya wa al'umma ya yake ko kuma wane ne shi.
To amma ita kanta Kwankwasiyar mulkin nata ana ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, babu wata maganar adawa, sun yi abin a zo a gani.
Kai, dakata, ka taɓo wani ɓangare. Mu duk wani abu da za a faɗa a Kwankwasiya kar muke kallon kowa, domin in kana maganar Kwankwasiya mu a lokacin da muka yi ta, ni ina maka magana a karan kaina, ni hamshakin gwagwarmaya, dan ni sai da na yi husuli a cikin wannan tsarin, sai da na yi fana'i a cikin wannan tsarin, sai da in na rufe ido na kawai abin da suke gani shi nake gani a wannan tsarin. Amma ina cikin wannan tafiyar na gaya maka, ba fa magana ake ta makafi ba, ni na ma shige makafin, domin ido na ko da yaushe a rufe yake. Cikin ikon Allah da yake da tsarkakakkiyar niyya muke yin aikin. Kawai sai na ji an kira sunana, "Hamshaki, wa ke magana?" Ina juya sai na ga Injiniya Bichi. Wallahi tun da ya buɗe min ido na gaya ma komai duka kasa ba za ka kai ni gani ba. Magana ake ta Alhaji, ku bi wanda Allah ya sa zai taimake ku, ku bi wanda ya gane, ku bi wanda zai ɗaga martaba ku, wanda zai mai da ku mutane.
To ai dama su sun ce Tafiyar tasu ta aƙida ce, wataƙila ko dan kana ganin cewar ba aƙidar ba ce can, shi yasa Ka je inda wato za a rama kura aniyarta.
Aƙida. Aƙida, shi yasa to ni na ga ana ta ciccire falwayoyi akan titi wanda ake bada street light, ana zuwa ana ɗan gyaggyara su, ana sako na sola. To amma na dudduba, na tambaya, na ce wa yake wannan kwangila? Kowa na tambaya, na akwai yaran mu ko kuma na ce abokanan mu kwamishinoni har guda biyu, na sa waya na kira su, na ce wai wannan aikin da ake na titi, wai wa yake yin shi ne? Sai ka ji ana ta ƴan kewaye kewaye, saboda me? An zara kayan miliyan 10, an kana miliyan 5 an aji. To abin akwai yarbanci a ciki. Na tambaya na ce wai na yan aƙida su aka ba wannan kwangilar? An ce a'a. Na bi ƙofar Nasarawa, na ga an sake fenti, an yi fenti an gyara. Na ce ya aka yi wannan fentin? Aka ce miliyan 1000 aka fitar aka wani aiki. Sai wa aka ba a cikin yan aƙida ne? Aka ce a'a, wannan kwangila wa aka ba? Shi ma na ga ana ta yan sinke-sinke. Na ƙara bi wajen Hasiya Bayero, na ga an ɗan gyaggyara, an ɗan yi abubuwa. Na ce wannan asibitin wa ya gyara shi? Aka ce gwamna ne. Na ce wa aka ba wa wannan kwangilar? Shi ma na ga ana yan dabaru. To don haka akwai lokaci Babanmu Musa Ilyasu Kwankwaso zai zo duk zai bayani akan waɗannan. Don haka magana ce ta lokaci, yanzu ba magana ake ta adawa siyasa ba.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine matasa a tsaya a buɗe ido. A tsaya a buɗe ido. In za a yi siyasa a san irin jagororin da za a bi. Sannan kuma mu jagoranmu na ƙaramar hukumar Bichi, Right Honorable Engineer Abubakar Bichi, muna addu'a Allah Ubangiji ya kai girma gaba. Ubangiji ya ba shi ƙwarin gwiwa, ya ƙara buɗe tunaninsa wajen yaya za a yi ya taimaki al'umma da matasa, musamman irin abin da yake yi a halin yanzu. In ka zo Kano za ka ga aikin shi a Kano Municipal, yana Bichi amma za ka gani. Wannan ba zan ce komai ba, amma ku je ku tambayi Fa'iz Alfindiki, zai muku bayani akan Bichi. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu rai da lafiya da zama lafiya da arziki mai ɗorewa. Jama'a, assalamu alaikum.